Uhudu. Annabi alaihi yana zaune a Madina, Maka tana can ta tunzura ta ɗau zafi tunda aka yi Badar, aka kashe manya-manya na Ƙuraishawa, aka kame waɗansu, aka tungume su, aka tafi da su Madina sai da aka fanshe su. To suka je da matan gari suka haɗa makirci suka takure mazajen. To aka ɗaura ɗamara sai an zo an ɗau fansa. Sai nal Abbas radiyallahu anhu ya rubuto wa Annabi alaihi takarda a asirce cewa Ƙuraishawa fa za su zo su yaƙe ka. Annabi alaihi salam ya tashi ya sami ɗaya daga cikin sahabbai wanda sunansa ya kwanta mun, ya je gidansa ya ce to sirri ne zan gaya maka, Ƙuraishi ta ɗaura ɗamara sun fito za su yaƙe mu, amma kar ka bari kowa ya ji. Yana fita sai ya ga matarsa tana bayan tafaniya, ashe ta ji. Sai ya dawo ya ce ya Rasulallahi, wannan sirrin da ka ga min mai ɗaki na tana laɓata ji, don kada i fita a ce ni ne. Sai Annabi ya ce da shi ƙyale ta ba komai. To Allah bai bata bai sa ta yi komai ba. To Madina sai da ta shiga halatu istinfar. Me halatu istinfar? Wato an shiga rudewar da ko ban ɗaki mutum zai shiga sai ya ɗau makamin yaƙi ya riƙe hannunsa, ko mace ko namiji, so da tsoron da Madina ta shiga. To sannan Annabi alaihi ya sanar, da ya sanar ya ce ga abin da ake ciki, me shawara? Sallallahu alaihi dan na Aisha radiyallahu anha ta ce ma ra'aitu ahadan aksara istisharatan min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Taba ganin mutum ɗaya da ya fi Annabi alaihi yin shawara ba, ya fi kowa hankali, amma kuma sai ya shawara saboda adalci da kuma rainan mutane zo masu hangen nesa da tsayawa akan matsaya. Sai shi ɗan Salula ya ce abinda za a yi kurin mutane da duwatsu a haukan benaye, a haɗa yara da mata da maza a zauna, in sun shigo gari a dinga jifansu. Su kuma matasa suka ce wa zai bari yaƙi ya shigo a cikin gari, a yi fita za a yi waje a tunkare su, a yi ba ta kashi da su, amma ba a zauna a gari ba. Annabi da su bai ce wa kowa kuma ba, sai shiga gida alayhi salam bayan an yi sallar Juma'a. Da ya shiga gida kawai sai saka kayan yaƙi, ya saka kayan yaƙi. Da ya saka su daidaita, suna Abubakar ya shigo ya gyara masa, don in an sa kayan sai wanda suke na kusa sun zo sun gyara mar. Suna Abubakar suna Umar suka suka gyara masa ka suka ce yayi daidai. To shine sai ya tsuguna, sai ya zara takobinsa, sai ya haka, ya kalli kaifin daga sama haka, sai ya haka haka, sai ya juya faɗin, sai ya masa haka haka, sai juya ɗaya faɗin ya masa haka, sai juya ɗaya kaifin sai ya masa sau ɗaya, sai mai da shi kawai sai ya tashi. Sai ya fito, yana fitowa sai suka ce mun yi da na sani da muka baka matsaya muka dinga magana a kai har kamar mun tilasta maka, mun janye ra'ayinmu sai abin da ka ce. Sai Annabi ya saka kayan yaƙi baya tuɓewa, sai dai a yi ɗayan biyu, ko ya nasara ya dawo ko kuma ya shahada. Ko da ka dole aka fita. Hanyar tana nan yanzu inda ibi ya ji alaihi ya zamu wani guri ya sauka, ana ce da shi Masjidun Rahati, wanda Umar dan Abdul Aziz ya gyara gurin, har yanzu yana nan a Madina. Ya zauna, suka ɗauka in yi la'asar zai tashi, haka yi la'asar bai tashi ba. Yasan aka ci gaba da zama, rana ta faɗi, ya magariba a gurin alaihi bai tashi ba, sannan ya yi isha alaihi bai tashi ba. To sai da aka yi asuba sai ya tashi, aka kawo abu aka sha. Wani daga cikin sahabbai ya sha nabiz mai yawa, sai ya haka, sai so nake ko da zan yi shahada zama na sha na ɗaɗɗaka, dan su shahada daman suke nema. To su mutanen Makka suka zo suka shiga ta cikin wata gonar dabino suka wuce. Sun gama wucewa kuma Annabi alaihi salamu shi kuma ya shigo ta ɗaya gonar. To yana zuwa akwai dutsen Uhudu, shi yana can nesa, akwai kuma Jabal Ainaini wanda yanzu ake ce da shi Jabalin Rumat. To Annabi sai je bayan dutsen, daga can sai ya saka Su maharba, ya ce ku tsaya a nan ku kalli baya, ku yi mana garkuwa, duk abin da ita ho to a yi bashi. Su 50 ne, su kuma suka fuskanci Ƙuraishawa. Nan kuma baya su wa'annan suna kan dutse suna kallon abin da yake gudana ta ƙasa. Sannan kuma ƙwararru ne kuma masu ƙarfi, kibiyoyin nasu ba na gwangwani ba ne, na ƙarfe ne. Sannan bakan mai ƙarfi ne, sannan wuyan hannun nasu mai ƙarfi ne, dantsansa mai ƙarfi ne. Dan kowane an ce dantsansa ya kai kilo 70, wuyan hannun ma haka. Shi za ka dan dutsen niƙa biyar in suka harba, in suka yi harbi da shi sai ya sango, sai ya fita. To sai aka saka su sai na Ali radiyallahu anhu, su ko suna can kan Uhudin, ko mage bata isa ta tsallaka gurin ba, wayna za su harbe ta ko wa'yancan. To annabi sai ya ce to in aka zo an fara ko gani, in kuka ga mai nasara ka ku sako, in ko ga an yi nasara a kanmu, ko da tsuntsaye sun fara sauka ka ku sako. A haka aka yi ce ku kare bayanmu. To abin da ya faru kenan a wannan. Amma da aka je wannan guri, shi ɗan Salula daman akwai munafunci a ransa, sai da ya tabbatar za a yi aran gama, sai ya ce a waƙi ɗaukan shawarar dattawa a ɗauta yara, ai ba yaƙi za a bani, gida zan koma. Sabai suka yi masa magiya duniya, kar ka yi haka, an riga an fito cikin fagen daga, kar ka kawo ruɗami da karaya. Sai ce ba zai zauna ba, daman kare da ike so, kullum kafar wala yake ƙoƙarin yi wa Annabi alaihi salam. Saboda haka sai da mutum 300, saboda haka su 1000 ne, saboda haka saura 700. To abu aka yi tinja tinja tinja, sai suka ce suna da abokai Yahudawa, a nemi taimakon sai sha. To shi sa ake ce da Annabi alaihi salam nasirul haqqi bil haqqi, shi da gaskiya zan taimaki gaskiya, ba za amfani da Yahudawa ba, ya abin da ya sawwaka kawai da su zan yi. To shine yi wannan hadisi ko dan Amin dan Salula ya koma sa Madina da jama'arsa ta munafukai, wanda kafin wannan ranar duk Juma'a kafin Annabi alaihi salam ya fito, dan Salula ne yake hawa kan mimbarin Annabi alaihi yana wa'azi. Idan Annabi alaihi ya sallama ya shigo masallaci, sai ce kun gan shi nan, shine fiyayyen halittar Allah, a bi shi a zan tsira, a ƙibinsa a san halaka. Ashe duk faɗa yake da baki. Akwai ‘yan uwansa munafukai, wani na gabar don masallaci, wani na kudu, wani na yamma, wani na arewa, wani na tsakiya, kowane yana haki, suna ta munafunci su ga me za a yi in Annabi ya faɗi magana bai yi ta ɗa'ifatin minhum ghayra allazi taqulu, su je su yaɗa ba abin da Annabi sai faɗa ba. To ran nan Allah ya fallasa shi, aka gane shi a wajen shi wannan yaƙi na Uhud da aka yi. To Allah ya ce tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital, kana saukar da mu'minai maqa'ida lil qital, wato markaz markaz na yaƙi, wato sansani sansani da matsaya matsaya. Shine minal maimanati wal maisara wal qalbi wal muqaddima was saqa. In an tashi yaƙi, daman gida biyar ake kasa rinduna. Akwai maimana, su ne wato fuka-fukin dama, su suka fi ƙarfi wanda ake sawa a dama, kuma a ba su ƙa'id wato kwamanda wanda yake tafi da wayannan. Sannan maisara su ne na hagu, su ma a ba su kwamanda. Ƙalbu shi ne tsakiyarta, zuciyar rundunar. Muƙaddima ita ce kamar goshi, ita kuma saƙa kuma su ne kamar jela. To haka ake yin yaƙin. Idan wannan muƙaddima ta tafi, gangani masu ke yi su leƙen asiri, kuma sannan su fara share fage. To ita maimana ta taso, maisara ta taso, duk abin da iso in yi murɗe, in an yi wa baya, to ita ƙalbu ita za a tarar, masu ƙarfi ne za su tsare su. Sannan idan ƙalbin ita ma wani abin ya yi rinjaya ta yi baya, wannan saƙa ita ce za ta tare. To haka ake shirya yaƙi in za a yi, duk inda za su yi yaƙi haka ake.
Sannan kuma sai an sassaka musu a bayan Annabi alaihi salamu, daman shine alƙa'idul am, sauran kuma kowace akwai raya da wanda aka ba shi zai jagorance ta. To Annabi shine wuƙa da nama alaihi salam. A bayansa in an zo to sai an naɗa alƙali na rundunar, kamar yadda ake sa Abdullahi dan Mas'ud, shi ne mai kula da abin da ya shafi logistic, abin hawa da ganima an tattara. Akan ɗauko ƙari'u na ƙur'ani kamar Miqdad da Ibn al-Aswad, a ce shi ne zai yi wannan. Kuma a naɗa alƙali wanda in wani abu ya taso na yaƙi ko wani ya wani laifi ko na abu ya taso, shi zai yanke hukunci. To haka ake musu in an tafi yaƙi. Amma lokacin da Annabi alaihi salam yana da rai, shine ɗungurungum daman, wato mai ɗungurungun kenan, shakundum, sallallahu alaihi wasallam, ridwanullahi alaihim. Sai fa ajalasa sallallahu alaihi wasallam 50 ramiyan, sai Annabi mai tsira da wancan Allah ya zaunar da maharba guda 50. Wa ammar alaihim Abdullahi bin Jubair radiyallahu anhu, sai ya shugabantar musu da Abdullahi dan Jubair bi safahil jabali, wato akan doran dutsen na Ainaini din. Wa qala indahu anna al-khayla bin nubli, ya ce ku yi ruwan kibiya, ku kare mu da wato da kibiya ki baka, in sun zo ku tarbi. La ya atuna min wara'ina, kar ku bari su zo mana ta baya. Wala tabrahu, kar kuma gurin ku ba gurin, gulibna aw nusirna, an karya mu ko mun yi nasara, kar ku bari. Wa kana ma'a Quraishin mi'ata farasin, Quraisha kuma suna da dawaki guda 200. Ala maimanatiha Khalid ibn al-Walid, daga maimana ta su ma Quraishin suna da maimana da maisara, suna da muqaddima, suna da kalbu, suna da saqa, duk haka ake yaƙin. Saboda haka a maimana damar akwai Khalid ibn al-Walid, wa ala maisarataha Ikrimatu ibn Abi Jahl, a kuma na hagun akwai Ikrimatu dan Abi Jahl, su kuma su ne. To shi Khalid da ya tashi daman domin da ya tsara shine biyo ta baya, ismame yana zuwa sai tadda wa'annan maharba su 50, sai wani tadda wanda ya fi ni dabarar yaƙi ba yanda zai yi. So da ka sai ya haƙura. To abin da ya faru shine tawili, wanda har yau hagu ba ake gudun yinsa. In babba ibada umarni, kada na ƙasa su ce su suna ganin ga manufarsa. Daga ran da aka yi wani to za a kare, domin da sun ce ga manufarsa, wani zai ce a kaza yake nufi, to fa za a samu kuskure. Shi jagoransu sai ce kar mu bari, ga abin da ice mana, gulimna aw nusirna. Suka ce a'a, ya faɗa ne, amma in aka yi nasara ai ba komai ba ne, amma an ba yi nasara ba ne za mu kare kar wani abu ya faru, amma tunda an yi nasara to me abin da zai faru? Sai suka sauka. Khalid yana ganin haka, yan rago gaba ɗaya sai share su. Shi ma jagora aka yi masa shahada. Musulmi ba su ankara ba sai suka gansa a tsakiya. Wayannan kuma a dawaki suke, kuma dawaki ingarmu, kowanne ƙwararre ne. Suka zo suka fara sukuwa, kankace mai wannan abu ya canja. Musulmi suka faruɗe, a ƙarshe sun ruɗu shiga, sai aka ce ‘ya'yan kashe Annabi alaihi salam. Don suka yadda ta kubba da to yaƙin mai zami kuma daman shi muke karewa. Ruwan suka yi wa Madina a guje, ai magana ta ƙare. Annabi sai ya faɗa rami wanda Abu Amr al-Fasik ya haƙa, sai Abu Dujana ya gani, yana zuwa sai zo kifa cikinsa ya kare Annabi alaihi salam. Duk wanda ya zaburo da takobi sai ya tafka masa a baya ya ƙi motsi, mai mashi isara masa, mai sanda ido kishi ya ƙi motsi, har sai da aka samu mutum shida suka zo, sannan ya ɗaga, aka ɗaga Annabi sai ya tashi. Su wayannan shidan sai Annabi alaihi sai ce wa zai fanshe ni da ransa? Sai ɗaya fita yi shahada, sai da duk shidan suka yi shahada. To sannan sahabbai suka fahimci annaba suna da rai, sai suka zo suka kewaye. Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu ya zo ya tsaya a gaban Annabi alaihi sai ce duk wanda yake da kibiya a cikin ji'iba tasa shine kwari, ya zo ya zazzage masa.
To shi kuma dama ƙarfa ne, ƙarfi da iyawa, harbin kuma roƙaƙƙe ne. Saddid ramyahu wa ajib da awatahu. Annabi alayhi salam sai ke irmi sa'adu fidaka abi wa ummi, haka irmi sa'adu fidaka abi wa ummi. Shi kuma yi yake, yi yake, ina ta kaɗe su. Abu Dujana shi ko duk inda wani abu ya taso sai je share wannan gurin. To nan ne ya ga wani ya matsa lamba, ya matsa lamba, yana ƙara matsowa gurin annabi, sai bai aka rasa yana za a da shi. Sai Abu Dujana ya tafi ya tunkare shi, yana ɗaga takobi sai ga mace ce, sai ce a sha wannan takobin na ma'aiki ya fi gaban ya kashe mace. Annabi zuwa ya ceci mata a tsamo su daga sharri, saboda a taɓa kashe su da takobin sa ba. Sai ƙyale shi, sai kauce ka ba mutane, ki ba mutane guri. Sai kau da ita, ce ba zai kashe ta ba saboda takobin annabi ne. Shi ceto izoyi, musamman ya mace. Duk wanda yake magana yancin mata yanzu ƙarya yake. Su a fagen yaƙi ma sun ga kashe mutane take, amma aka taɓa ta ba saboda ceto ta aka zo yi. Shikenan aka yi wannan abubuwa da suka kai suka komo. Ɗan ƙami'ata ya jeho majajjawa ta doki goshin annabi alaihi salam, karya masa haƙoransa na gaba guda biyu, sannan kwarkwararsa ta yaƙi tsinin ya nutse masa ana dai nutse masa ana. To ga mutane sun yi shahada sun kai su 70. Sannan ƙura yaƙi talafa da sabon suka tashi tsaye a lokacin, kuma ba ta su dawo gida suke ba, ta su kawai sai dai su ƙare a wajen kare annabi alaihissalam. Saboda ka jagoran yaƙin Ƙuraishawa ya fahimci in bai tsaye da yaƙin nan ba to reshe zai juye da mujiya. Sai ya tsaye da yaƙin. Da ya tsaye da yaƙin sai ya magana ice a cikin rundunar nan akwai Muhammadu ɗan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi alaihi ce kar wanda ya ce da shi kala. Sai kai tsit. Ya ce fikun Abubakar ibn Abi Quhafa. Sai annabi alaihi kar wanda ya bashi ansa. Fikun Umar ibn al-Khattabi. Sai kar wanda ya bashi ansa. Sai ce ulu Hubal, gunkin Maka ya ɗaukaka. Sai annabi alaihi ce sai na Umar ba shi ansa. Sai ya san a kuntace iki, sai san hal, sai ce ba shi ansa. Sai ya ce Allahu a'la wa ajallu, Allah shine maɗaukaki, shine mafi girma. Wa'anda duk ka faɗi sunansa suna nan cikin hankali da ƙoshin lafiya. Kuma ka ce alharu sijal, yaƙi wukar fawa ce, wata ranta yanka mai mai, wata ranta yanka guzuma. To ina gaya maka qatalana fil jannati wa qatalakum fin nari, namu duk suna aljanna, naku suna wuta, zuwa ku da nasara akan ba. Abu Sufyan ya ce na ga an yi musula, an yanyanke wa mutane gabbai, ban san da ita ba, amma na tabbatar na indozin, na buga tambari. To a nan ya faɗi. Masana yaƙi suka ce to a nan aka nuna Abu Sufyan ya faɗi saboda abubuwa suna gudana a ƙarƙashinsa bai sani ba. Amma duk da wannan da abin da Annabi alaihi salam yake ciki ya san komai, fari da baƙi shi ke juya yaƙin a wannan. Da sannan aka dakatar da yaƙi, sannan aka dinga binciko waɗanda suka yi shahada. To ana wannan sai Umayya sai ya fito ya ce ina daman ya ce yana da taguwa, kullum sai ya ba ta kwando na abinci, yana ce a kanta zai wa annabi sai mugun aiki ya raba shi da duniya tun a Maka. Sai annabi ya ce ana aqatuluka insha Allah, ni zan kashe kan Allah ya so. Ba sai ya fito ba, ya ga annabi su jini na ɗaukansa, sai ya fito ya ce alƙawari na ya yi mubaraza. To musulmi ba su taɓa ganin tashin hankali irin na ran nan ba, tun da ya mubaraza suna annabi sai ya kama, saboda babu wanda zai karɓe shi ran nan. In dai aka kama suna mutum a mubaraza ba mai karɓarsa, wani ya zo ya wakilce shi ya zama tsoro. To ga kuma halin da annabi alaihi yake ciki, so ya ce ka ba komai, sai ya fita ba komai a hannunsa, ya fita shi kadai, sabai suna kallo. Sai da ya tsakiya sai haka ya ci abin ko sai suka mako masa kasassawa. Da ya haka ya dube shi, ya duba daidai mahaɗar sanin da ya buga masa, sai maka suka roba a wuta, sai naɗe, Sai ce da zai kaki ya tofa wala mutuwa zan yi. Sai mun ga maka tun da ya ce shi zai kashe ka, zai kashe ka. Yake na aka nade suka ɗora shi a doki, an yi nisa ya mutu, suka yadda shi kura. Shi kuma ɗan ƙami ata da jeho wannan sai ce da shi akama akan la'u, Allah ya murƙushe ka. Shi ma an tafi hanya sai wa alu isakko irin ɗan akuyan dutsen nan, yana zuwa ya ware shi dinga tafkarsa, sai da ya ragargaza shi ya koma dutse, shi ma ya tafiyarsa, shi ma bai koma garinsu ba. Da sannan annabi alaihi ya zo aka sanaza aka bumbune su, sannan kuma ya koma Madina alaihi salatu wassalam. To hanyarsa ne ta komawa aka haɗu da wata mace ta zo bakin hanya ta sana tambayar yaƙi, me ake ciki? Ya ka ce an kashe mahaifinki. Ta ce na ji an kashe ɗanki, an kashe mijinki, an kashe ɗan uwanki. Sai ta ce ba ni nake tambaya ba, Muhammadu Rasulullah sallallahu nake tambaya. Ta ce huwa bi khairin kama tuhibbina, ina cikin alheri kamar da ke so. Ta ce kullu musibatin ba'daka amraha yuhin, duk wata musifa in ka tsira sassauƙa ce, ni ba musiba ba ce a gurina. An ce annabi alaihi sai dai murmushi dan an nuna ƙaunar da ake so a masa irinsa ta yi. To wannan matar daga Banu Dinar take. Sai na Abubakar na saboda wannan abin suna sai da ya je kabila ya aure ya. Mun je da su wayannan, mun je har gurin ya aure ya a nan yake ya kuma tare, su ne Banu Dinar, shine Masjidil Mugaisila. Ya rashin lafiya, annabi alaihi je duba shi, to annabi ya salla a gurin. Yanzu masallacin yana nan, na ga yanzu wannan karin sun gyara shi har da gurin kwana. In kana so ma za ka je ka biya ka kwana ɗaya biyu a gurin inda aka yi, saboda ƙaunar da suka nuna annabi alaihi salam, sai da ya aure ya a nan gurin saboda ƙaunar su da annabi alaihi salatu wassalam. Shine amin.